Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta gabatar da buƙatar dala biliyan 2 da miliyan 600 duk shekara domin tafiyar da rundunar kota kwana ta yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin. 'Yan sandan Kenya sun tarwatsa zanga-zangar da bai samu fitowar jama'a ba sosai bayan da shugaban ƙasar ya yi amai ya lashe kan batun harin haraji, ƙarin haraji. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya rattaba hannu kan yarjejeniyar tsaro ta tsawon shekaru 10 da Tarayyar Turai. To ga labaran bi da bi. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ce rundunar ko ta kwana wadda za ta yi faɗa da ayyukan ta'addanci a yankin na buƙatar dala biliyan 2 da miliyan 600 kowace shekara domin tafiyar da ayyukanta. Wannan sanarwa ce da aka fitar a taron ministocin tsaro da na kuɗi na ƙasashe mambobin ƙungiyar da aka gudanar jiya Alhamis a birnin Abuja da ke tarayyar Najeriya. Ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar ya yi ƙarin bayani a game da wannan taro.
A musabbabin taron shine a tattauna yadda za a haɗa kuɗi domin wannan standby force da ake so, wato sojojin yaƙi na ECOWAS wanda zai fara aiki saboda taya ƙasashe yaƙi da rashin tsaro. An yi lissafi kala biyu: ɗaya ana tunanin sa sojoji 5,000, ɗaya kuma ana tsammanin sa sojoji 1,650. To za mu tattauna mu ga wanne ne daidai kuma da yadda za a haɗa kuɗin da za a fara wannan aiki. Muna tunanin in 5,000 za mu ɗauka kusan biliyan 2 da dubu ɗari shida dala, in kuma 1,650 za a ɗauka, muna tunanin miliyan 400,000 da wani abu.
Ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar. To rundunar sojin Najeriya ta ce dakarun ƙasar sun kashe 'yan ta'adda 2,245 cikin watanni uku na biyu na shekara, wato tsakanin watan Afrilu zuwa Yuni na shekarar 2024 da muke ciki. Haka zalika sojin Najeriya sun kuma bayyana kama akalla mutane 3,682 da ake zargi da ayyukan ta'addanci da sauran laifuka, tare da kuɓutar da mutane 1,993 da aka yi garkuwa yayin wasu samame daban-daban da suka kaddamar a sassan ƙasar cikin watannin. Daraktan yada labarai na ma'aikatar tsaron Najeriya Manjo Janar Edward Buba, wanda ya bayyana hakan ga manema labarai a hedkwatar tsaro da ke Abuja, ya kuma ce sojoji sun kwato makamai 2,783 da albarusai 64,547. Buba ya kuma bayyana cewa sojojin Najeriya ƙarƙashin Operation Delta Safe sun kuma daƙile yunkurin barayin ɗanyen mai na satar man da ya aka kiyasta ya haura naira biliyan 10. Ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Amnesty International ta ce kimanin mutane 2,600 a kasarinsu mata da ƙananan yara aka kashe a Benue yayin hare-hare da 'yan bindiga suka kai kan wasu yankunan jihar 50 a tsakanin watan Janairun bara na 2023 zuwa Fabrairun shekarar nan. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙungiyar Amnesty ta bayyana waɗannan alƙalima ne a ranar Laraba yayin taron manema labaran da ta kira a garin Makurdi ta hannun daraktar ta Barbara Magaji, wadda ta ce a halin yanzu ƙananan hukumomi 18 daga cikin 23 na jihar ta Benue ne a kullum ke fuskantar barazanar hare-hare daga 'yan bindiga. Mrs. Magaji ta ce tuni hare-haren suka shafi ayyukan gona, ganin yadda mafi yawancin garuruwan da ake kai harin na manoma ne. Lamarin da ya tilasta wa mutane akalla 489,245 gudun hijira. Daraktar ta kuma ce hare-haren 'yan bindigar sun haifar da nakasu ga ci gaban ilimi a jihar ta Benue, inda ta kafa hujja da alƙalaman ma'aikatar ilimin jihar da ta ce 'yan ta'addar sun lalata makarantu kimanin 55, wanda hakan ya sa yara da dama ba sa zuwa makaranta.
A jiya Alhamis tsoffin shugabannin jamhuriyar Benin biyu Yayi Boni da kuma Nicéphore Soglo suka kammala ziyarar kwanaki 3 da suka kai jamhuriyar Nijar. Ziyarar da babbar manufarta ita ce ƙoƙarin sulhunta ƙasashen biyu da ke takun saka wanda ya yi sanadiyar rufe iyakokinsu. Umar Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Idan dai za a iya tunawa, ranar 24 ga wannan watan tsaffin shugabannin biyu suka sauka a birnin Yamai, inda suka gana da shugaban gwamnatin rikon ƙwarya Janar Abdurrahman Tchiani, kafin daga bisani su tattauna da manyan jami'ai, ciki har da tsaffin shugabannin Nijar. Tsaffin shugabannin biyu na Benin, Yayi Boni da Nicéphore Soglo, sun iso Nijar ne domin kashe wutar da ta taso tsakanin ƙasashen biyu, wanda ya samo asali bayan tsarewa tare da kaiwa gidan kaso tawagar wasu 'yan ƙasar ta Nijar su biyar, ma'aikatan WAPCO, wani reshen kamfanin ƙasar China CNPC, ranar 5 ga wannan watan. Tun daga wancan lokacin mahukuntan Nijar suka ɗauki matakin rufe rijiyoyi da ke kai man zuwa bututun mai da ya haɗa Nijar da ƙasar Benin. Kamin haka hukumomin sojin Nijar sun ci gaba da barin iyakokin ƙasashen biyu a rufe, kuma har zuwa lokacin kammala wannan ziyarar babu wata sanarwa a hukumance da aka fitar daga ɓangaren gwamnatin Nijar ko kuma ɓangaren su tsaffin shugabannin na Benin biyu a matsayinsu na baƙi.
An gaida Umar Sani. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. 'Yan sandan Kenya sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zanga tare da rufe dukkanin hanyoyi da ke isa fadar shugaban ƙasar bayan da aka ci gaba da gudanar da zanga-zanga a wasu biranen Kenya a jiya Alhamis, wanda dai bai samu fitowar jama'a ba sosai, duk da cewa shugaban ƙasar ya ba da kai bori ya hau a janye ƙudurinsa na ƙarin kuɗin haraji. Ka misali na ɗauke da ci gaban labaran.
A babban birnin ƙasar Kenya, Nairobi, 'yan sanda da sojoji na ci gaba da gudanar da sintiri, inda jami'an 'yan sanda suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa mutanen da suka fara taruwa a tsakiyar birnin don ci gaba da zanga-zangar. Likitoci da masu ba da agajin kiwon lafiya sun ce jami'an suna daga cikin waɗanda aka harba wa hayaƙi mai sa hawayen, inda ƙungiyarsu ta yi Allah wadai da matakin. Hakanan masu zanga-zangar sun kuma taru a biranen Mombasa da kuma Kisumu, duk da dai hotunan bidiyon su da aka yada a kafar talabijin ya nuna zanga-zangar lumana suka gudanar. Kimanin mako guda ne dai matasan Kenya suka kwashe suna gudanar da zanga-zangar adawa da ƙudurin shugaban ƙasar William Ruto na ƙara kuɗin haraji, lamarin da ya sanadiyar mutuwan mutane 23, sai dai bayan matsin lambar da shugaba Ruto ya sha daga 'yan ƙasar a janye wancan ƙuduri. A yanzu dai masu zanga-zangar na buƙatar shugaba Ruto ya murabus ne daga matsayinsa, kamar da yadda ɗaya daga cikin masu fafutukar siyasa a ƙasar Davis Tafari ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane miliyan 26 a Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita na fuskantar matsanancin ƙarancin abinci. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Noma da Abinci da kuma Hukumar Abinci ta Duniya suka fitar, ta ce rabin al'ummar Sudan da ke fama da yaƙin basasa babu abin da suka sa a gaba face a kowace rana ta Allah fafutuka ce ta ciyar da kansu da iyalansu. Kamar yadda aka ji a kanan labaran, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya rattaba hannu akan yarjejeniyar tsaro ta tsawon shekaru 10 da Tarayyar Turai a birnin Brussels. Yarjejeniyar baya-bayan nan da aka kulla don tabbatar da goyon baya na dogon lokaci ga Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Kwanaki bayan buɗe tattaunawa a game da batun shiga Ukraine Tarayyar Turai, Zelensky ya halarci taron ƙungiyar don ganawa da wasu aminan ƙasar a game da mamayar Rasha. Zelensky ya ce akwai wasu ƙarin ƙasashe da ya ƙulla yarjejeniyar tsaro da su.
Today, Charles Michel, Ursula von der Leyen, and I, we signed it, the joint security commitments with the EU.
A yau, Charles Michel da Ursula von der Leyen da ni mun rattaba hannu akan yarjejeniyar tsaro da Tarayyar Turai. Da shugaba Nauseda kuwa na rattaba hannu akan haɗin gwiwar tsaro tsakanin Ukraine da Lithuania.
Together with President Nauseda, I signed a security agreement between Ukraine and Lithuania.
Kana tare da Firayim Minista Carlos na rattaba hannu akan yarjejeniyar tsaro tsakanin Ukraine da Estonia.
And together with Prime Minister Kallas, the security agreement between Ukraine and Estonia.
Da haka nake gayyatar dukkanin ƙasashen Turai da ba su kai ga yin haka ba su zo mu yi wannan tare.
And I invite everyone in Europe who is still on the sidelines of the security work to join us.
Kalaman shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Shugaban Amurka Joe Biden da babban abokin hamayyarsa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump sun gwabza zazzafar muhawara ta farko a daren Alhamis gabanin zaɓen watan Nuwamba, inda suka fafata kan batutuwa da suka shafi tattalin arzikin Amurka da harkokin ƙasashen waje, musamman yaƙin Ukraine da Gaza, hakkin zubar da ciki da kuma batun ƙaurar baƙi zuwa Amurka. To, kamar yadda aka saba a kowace ranar Juma'a, jaridar Aminiya da ake wallafa a Najeriya ke fita, kuma Ka Misali ya zanta da babban editan wannan jarida Alhaji Saliu Makera kan manyan labarai da ta kunsa.
Alhaji Salihu Makera, babban editan jarida Aminiya, za mu so kai mana ƙarin haske game da manyan labaran da jarida ke ɗauke da su a wannan makon.
Da babban labarinmu ya taɓo labarin birnin Lakwaja ne, wato birnin da manyan kogunan Najeriya biyu suka haɗu a cikinsa, amma ke fama da rashin ruwan sha. Sannan akwai labarin bankaɗa inda aka ambaci ‘'Yar Rufa'i da wani ministan Tinubu da mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, wato Datti Baba Ahmad, da 'yar Atiku da wasu sun mallaki gidaje na naira tiriliyan 1 da biliyan 490 a Dubai. Amma 'yar Rufa'i dama ce bai da gida a wajen Kaduna. Sannan akwai yadda yunwa ke galabaita 'yan yara a jihohin Arewa bakwai. In an duba za ga waɗansu jihohi ne, me ke kawo haka, kuma wani hali iyaye suke ciki. Sai korafin da ko kukan da Dangote ya yi cewa kamfanonin mai na ƙasashen duniya suna neman ruguza matatarsa, kuma wasu hukumomin gwamnati suna tallafa musu. Sannan akwai muhawarar da aka samu tsakanin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima game da jita-jitan cewa ana ƙoƙarin rushe ko kuma tuɓe sarkin musulmi, inda ya ce bai kamata a yi ba, su kuma suka ce bai kamata shi kuma ya dogara jita-jita ya yi magana ba. Akwai ta'aziyar sarkin Marwa Malam Tagwai Sambo mai kanun bangon zaman lafiya ya faɗi. Sai kuma taron tsaro da aka ta Bola Tinubu ya ce abin da ke faruwa fa ya isa haka. Su waɗannan da sauran suna cikin labaranmu na nan cikin gida Najeriya.
A ɓangaren ƙasashen ƙetare fa?
To a ƙasashen ƙetare akwai labarin mutanen da suka rasu a lokacin aikin hajjin bana, waɗanda kusan za a iya cewa shi ne mafi muni a 'yan shekarun nan, duk da dai cewa ba haɗari ba ne, wato wasu lalurorin ne. Sai kuma takarar da Trump ke yi wanda ake ganin zai iya yiwuwa ya lashe zaɓen yana kurkuku ko kuma a yi ma zaɓen yana. Akwai kuma kisa masu zanga-zanga 13 da aka yi a Kenya game da ƙarin haraji da gwamnatin ƙasar ta ƙirƙiro, wanda ƙarshe kuma ya sa suka janye ta janye harajin. Sai kuma kwantan ɓaunar da wasu 'yan ta'adda suka yi wa sojin Nijar har suka kashe 20 daga cikinsu.
To bari mu je ga ɓangaren labaran al'ajabi.
To a ɓangaren labaran ajabi, wani ne ya je yin sata, amma da ya shiga ɗaki da zai yi satar sai ya kunna AC. Daga nan barci ya ɗauke shi ya kwanta a ɗakin har ma dai gari ya waye, makwabta suka fahimci a to wannan wa ya zo gidan tunda mai gidan baya nan.
Kaga shi kenan hankali kwance ba sai an ba ja.
Abin nan. To sai kuma wata mata ta ɓace, matar aure ta ɓace, ana neman ta, ƙarshe aka ga wata macijiya aka fiye ta, sai ga gawar matan har da suturar ta jikinta. Akwai kuma wasu birrai da suka damu mutanen wata ƙasa, yanzu mutanen sun fara kama suna sa su a keji.
To a ɓangaren wasanni.
To a ɓangaren wasanni mun duba yaran Guardiola ne guda biyar da za su jagoranci manyan ƙungiyoyi a kakar wasa ta 2024 zuwa 2025. Ƙila kamar yadda aka fafata bara, ɗaya daga cikin yaransa ya kusan ya hana shi ɗaukan kofin Premier, to wannan ma haka za a sake fafatawa. Sai kuma gasar.